A daidai lokacin da al'ummar musulman duniya ke ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarce na bikin sallan Idi babba, su kuma wasu daga cikin jajirtattun matasa na unguwar Doka waɗanda suka ƙirƙiri wani kamfani domin tallafawa al'umma tare da ilmantar da al'umma ɓangarori daban-daban. A ranar Litinin nan da ta gabata, wanda ita ce 9 na watan 6 shekara ta 2025, suka shirya wani gagarumin taro domin karrama wasu daga cikin al'umman Doka waɗanda suka jajirce akan yi wa al'umman wannan gari na Doka hidima. An shirya wannan gagarumin taro a ɗaya daga cikin makarantun Islamiyya na Nurul Islam da ke Katsina Road cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar al'umma da dama tun daga kan 'yan siyasa, sarakuna, iyayen al'umma da kuma wasu daga cikin limamai da ɓangaren malamai da kuma wasu daga cikin manya-manyan farfesoshi. Mun halarci wurin. Wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron sun tashi inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a kamar haka.
An haɗa 'yan siyasa da ke jam'iyyu daban-daban, so it has no political leaning. An haɗa malaman addini, an haɗa shugabannin al'umma, so wannan ba taron siyasa ba ne. So for me, I feel this is the way to go, kuma Allah ya ƙarfafa mana zukatanmu domin mai ayyukan alkhairi. Mun san one of the very popular hadisi da ake magana shine idan za ka ba da kyauta, kada ka bari hannun hagunka ya sani ba. Amma in aka zurfafa karatu kamar irin malaman musu Malam Mujahid, ana nuna cewa yana da kyau in wani kai aikin abin alheri mutane su sani, ba don riya ba, domin zai inspiring mutane. Duk shaidan da aka maka a gidan duniya, akwai tabbacin cewa shine shaidanka a lahira. So ni, I'm personally inspired and I feel challenged cewa we have a great task ahead of us. Now, menene ya rage? Mun zo mun yi recognizing wanda suka yi ayyuka a ɓangarori daban-daban. Doka community is blessed. Wallahi ba mu tapping up to 50% of what we have ba, because in community engagement, one of the key thing, of course, is socialization, the social network, which gashi an yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka yi na bikin sallah, wanda in muka sa ikilasi a ciki, wala wannan kawai zai iya kai ka gidan aljanna.
Yau in ka ce kowa daga cikin al'umman Doka ya saki harshensa, ina ganin a na wurin sai dai mu ji hayaniya da yawa, ko ba ka bane? Eh, sai dai mu ringa jin surutuka daban-daban daban-daban, kana jin ƙara ne baka ji wannan ba. Kenan kaga al'umman nan wata al'umma ce da ta haɗu ta mutane daban-daban suka haɗu nan wurin. Al'umman nan na iya faruwa ta hanyar ainihin ma'aurata, ta hanyar jini, ta hanyar karɓan bako. Domin duk al'umma, duk inda ba ta iya karɓa, to suna al'umma matacciya. Duk yaren da bai karɓan aro, bai karɓan aro, sunan yaren matacce ne. Idan yare na iya karɓan aro ya bada, to yaren sunan shi rayayyen yare. Haka nan al'umma in ba ta da iya karɓan wani, to ita su ma matacciya ne. To sauraka al'umma zai zama abu uku ne za su haɗu a nan wurin. Sirkin da duk suka haɗu, ko dai yare ya haɗa su, ko bakuntaka ya haɗa su, ko jini ya haɗa su, ko auratayya ta haɗa su, duk waɗannan al'umma ne.
To daga bisani aka karrama waɗannan jajirtattun al'umma da suka fito daga cikin garin Doka. An karrama su ne akan irin jajircewansu tare da ba su namban yabo musamman game da irin hidiman da suka yi wa al'umman cikin garin Doka.
Mashi da wannan certificate na irin gudunmawar da yake bayarwa a wannan anguwa ta Doka. Allah ya saka musu da alheri.
Muna fata shauran jama'an mu na Doka da shauransu, da Allah da Annabi mu kwaikwayi abin da wannan bawan Allah ya yi. Allah Ubangiji ya kara mai lafiya. Allah ya sa wannan abin da za a bashi ya zama farkon abin da ya fara yi daga nan har ƙarshen rayuwar shi da rayuwar mu gaba ɗaya.
Sai na yi wani magana da yawa ba, mun ji tarihin General. Sannan mu haifafun Doka mun san amfanin shi, mun san darajar shi, Mun san abin da ya ma Najeriya. Kuma da haka muna mai fatan alheri, Ubangiji Allah ya mai sauran jagora a rayuwar shi.
Ka mishi da wuri, akwai Katsinawa a wurin.
Bayan makaɗa da mawaƙa sun baje tasu basiran, daga bisani mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Ahmed Maiyaki. Ga duk wanda aka karrama, abu ne da ke ƙarfafa gwiwa, abu ne da ke nuna cewa jama'a na kallon irin abin da kake na alkhairi. Haka kuma in ma kana yin abin da ba akasin haka ba, wannan yake ba na alkhairi ba, shi ma mutane na gani. Saboda haka wannan wato abin ƙarfafa gwiwa ne, kuma ya sa mutane su duba wajabcin taimakawa al'umma. Ko da ba a zaune kake ba, amma asalin ka nan yake, dole ne ka taimaka. Ba lalle ba ne wannan taimakon ya zama da dukiya. Za ka yi amfani da ilimi da Allah ya baka da matsayi da Allah ya baka, ka ga ka taɓa rayuwan al'umma, matasa, inda su ma za su taɓa rayuwan wasu.
Sunana Muhammad Anas. Ma Allah godiya bisa wannan dama da ya ba mu wajen ganin mu ma mun ba da gudunmuwa wajen inganta rayuwar al'umma. Abu ne da dama kullum ana yin shi. So wannan recognition din zai kara mana ƙarfin gwiwa ne, insha Allah.
Sunana Malam Rabiu Yunusa, babban sakatare na ma'aikatan ilimi na jihar Kaduna. To shi Dr. Aminu Zaria mutum ne wanda yake hashi kullum yana neman waye zai taimaka ma, waye ke neman taimako. To kuma abubuwan da aka faɗa abubuwa ne da ya kai shekara 20 yana yi. So kuma a yanzu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin shekara 2 nan, ya sama yara aiki, 'yan Doka kawai sama da mutum 50.
Daga nan kuma mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin wa'annan al'umma wa'anda aka karrama su. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman game da wannan karamci da aka yi musu.
Sunana Professor Shehu Sale. Alhamdulillah, ai wannan abin jin daɗi ne, abin so ne kaga jama'a sun kira ka, sun karrama ka da abin da kake gani kayi, wanda ba wani abu ne a wurinka, amma jama'a sun ɗauka wani abu ne kuma sun karrama ka akan shi. Kuma ba wani abu ne wannan. Shi lokacin da nake shugaban asibitin masu taɓin hankali na gwamnatin tarayya na Sokoto a garin Kware, na ba jama'a na ko'ina sansa na Najeriya aiki, kuma na ba wasu nan mahaifata. Ba wani yawa ba ne na ba su cikin shekara 8 ɗin, kamar mutane 80 ne suka samu aiki cikin shekara 8 ɗin.
Sunana Major General Sulaiman Idris, retired. A gaskiya na yi murna ƙwarai da gaske, don abu ne da ban sa a zuciyata cewa al'umma ta za su karrama ni ba. Wannan mu dai mun yi aiki ne saboda al'ummanmu, an taimaka ma al'ummanmu a iyakacin karfinmu da za mu iya yi. Daga baya kuma jama'ar mutanen Doka suka ce za su karrama ni. Na ce to alhamdulillahi, mun gode da wannan karama da aka yi mana.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai gayya mai aiki, shugaban wannan kamfani mai suna Suleiman Ibrahim Ladan. A nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da yadda aka shirya wannan taro kuma aka watse lafiya.
Ibrahim Ladan, ni ne director CEO na wannan kamfani.
Kenan kuka shirya wannan taro da aka gudanar a yau?
Haka ne, mu muka shirya wannan taro. Wannan taro dai a matsayinmu na kamfani mun ba da gudunmuwa a matsayin CSR, tunda mu an haife mu a nan, kuma kamfaninmu yana nan Doka, Kaduna, kuma kamfaninmu yana wannan gunduma. Da haka muka to bari mu ba da goron sallah wa mutanen wannan gunduma. Kuma bayan mun duba da cewa akwai wasu fitattun mutane masu kishi na al'umma wanda suke ba da gudunmuwa ta bangarori daban-daban, musamman ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren samar da ruwa da sauran abubuwa da mutanen anguwa ya kamata suke buƙata, kuma suka kawo wannan a matsayin ci gaba. Sai muka to bari mu yi amfani da wannan dama mu kira jama'a saboda mu tattauna kan irin nasarorin da aka samu ta wa'annan mutanen, sannan kuma mutane mu yi godiya akan waɗanda suka yi mamu wannan abun. Kaga misali, akwai professor wanda ya ba da aiki sama da guda 80 ma mutane na wannan anguwa. Muka ga cewa ya cancanci mu kira shi mu yaba mai. Da kuma akwai Malam Umar da sauransu, sun taimaka ma mutane gurin samun aikin yi da sana'o'i da sauransu. Sai kuma Babban su shine General Suleiman, wanda ya gina borehole kusan guda bakwai wanda solar ne, wanda cikin gari baki ɗaya yanzu mutane sun ta'allaka ne da wannan ruwan. Nan ne inda mutane suke samun ruwa sosai, don rijiyoyin garin gabaki ɗaya sun kafe. Kuma sannan ga matsalar wuta, za ga mutum ma mai borehole ne amma ya shigo ya shiga layi na ɗiban ruwa. Kaga wannan abu ne na taɓa al'umma, kusan gidan kowa ma a cikin wannan anguwa sun amfana, kuma suna kan amfana, kuma suna ci gaba da amfana.
Wannan kamfani naku, menene aikin su?
Yawa, wannan kamfani consultant ne da yake ta ɓangaren human resources management, wato inganta al'umma, musamman ma'aikata da mutane masu neman shawarwari wurin ka fara sana'a ko kamfaninka. Kana yin kamfani amma baka samun, kana samun matsaloli ko gurin ka sai ka sa kuɗin ka ba riba, ko baka iya administration ɗinka is poor. In ka kira mu, za mu zo mu baka professional advice yadda ya kamata ka yi. Za mu maka auditing na kamfani, za mu maka staff training. Muna kuma yin training ma koyon sana'a ma matasa da marayu da sauransu. Wani lokaci mu yi kyauta, wani lokaci wasu masu himma su ɗauki nauyi don mu koyar da mutane wannan.
Yanzu a ƙarshe, menene wato kiran ku ga su al'umman da suke wannan al'umman Doka da ma sauran al'umma akan muhimmancin jajircewa da yi ma al'umma hidima?
Eh, muna kira da sauran mutanen Doka do wannan taro mun zakulo ne kaɗan daga ciki, amma a yau da safen nan ma kiraye-kiraye da muke samu a waya na gawa ne gawa ne yayi yawa, akwai masu yi da yawa. To amma wannan mun yi showcasing ne saboda mu zaburar da wanda suka kwanta su tashi su ma su taimaka. Kuma ba sai kana da mukami ba. Akwai wanda aka bashi nan kamar jigo PRO na ƙungiya na anguwa, ba wani abu bane, amma yana kullum faɗi tashi in maganar transformer ta lalace da sauran abubuwa, yana kula da, yana damuwa da damuwar al'umma. So ba dole ba ne sai kana da kuɗi ko kana da wani mukami za ka taimaki al'umma. A'a, iya ƙarfinka na jiki, iya ilimi, iya shawara. Ka ga abu mara kyau, ka kai magana, ka hana, ka ba yaro tarbiyya, ko ba ɗanka ba ne, ka gan shi da kayan makaranta, ka tabbata je makaranta. Ka ga yana tana kuka, me ya faru? Ka bi ta har gida. Ka ji an ce an wata fyaɗe ko kaza, ka je ka mai da wannan yar ka ce aka ma fyaɗe. Duk abin da ke zama nuisance, vices ne a cikin anguwa, to in kaga ya faru, ya zama kaman kai ya faru da kai ko naka ya faru da shi, ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da cewa an ɗauki hukunci kan wanda ya yi wannan abin mara kyau, ko kuma ka tsawatar ma wanda ke gani yana so ya yi wani abu wanda ya saba ma zamantakewa.
Hakika wannan babban ƙalubale ne, da fatan sauran al'umma za a yi koyi da al'umman garin Doka. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.